ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan juma'a ta biyu a cikin wannan wata mai albarka na Sha'aban, wanda yau 13 ga watan Sha'aban, hijirar makin Allah sallallahu alaihi wasallam 1445. Alhamdulillahi, hudubanmu daga yau mun karkata kuma zuwa ga watan Ramadana. Muna roƙon Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya isar da mu watan Ramadana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance idan watan Rajab ya shigo yakan ce Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'abana wa ballighna Ramadana. Allah ka sanya mana albarka a watan Rajab da watan Sha'aban, kuma ka shigar da mu watan Ramadana. Allah subhanahu wataala ka shigar da mu watan Ramadana. Hudubanmu na farko akan watan Ramadana shine matsayin azumin Ramadana. Menene matsayin azumin Ramadana a musulunci? Alhamdulillah, azumin Ramadana wajibi ne, domin ɗaya ne daga cikin shika-shikai na musulunci guda biyar. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala ya umurce mu da yin azumin watan Ramadana a cikin Alƙur'aninsa, a cikin Suratul Baqara aya ta 183 da kuma aya ta 184. Allah maɗaukaki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, an rubuta muku yin azumi kamar yadda aka rubuta ma waɗanda suka gabace ku, ko kuwa samu taƙawa, domin azumi yana koyar da taƙawa ne. Allah sai ce ayyamul ma'adudat, ‘yan kwanaki ne kaɗan ba masu yawa ba. Allah sai ce wanda ya kasance a cikinku wato yana rashin lafiya ko yana halin tafiya, an ba shi dama, ko da an ga wata ba zai iya azumi ba, ya rama a waɗansu kwanukan daban. Haka kuma waɗanda suke da wata larura ko tsufa da za su yi azumin da wahala, to su ma an ɗauke musu. Su kuma abin da za su yi shine ciyarwa. Allah Maɗaukaki ya ce wanda yake so ya yi azumi, wato ya azumi, wanda yake so ya ciyar kuma ya ciyarwa, amma yin azumin ya fi. Allah Maɗaukaki wannan shine umarni da bayar a cikin Alƙur'ani na umarnin yin azumin Ramadana. A cikin waɗannan ayoyi Allah Maɗaukaki ya ambaci abubuwa. Da farko, ba kowa aka kira ba, ba aka kira mai imani, don wanda ya imani yana addini a matsayin ya yi imani ne yake addini, to da shi ake yi. Amma wanda yake addini a matsayin ya gada, gargajiya ce, to ba da shi ake ba, domin shi ba ma zai gane karatun ba. Shi sa mutane su gane da inda Allah ya kira, ba kowa da kowa yake kira ba. Akwai inda yake kiran kowa da kowa, akwai inda yake kiran waɗansu mutane na musamman. Allah yakan ce ya ahlal kitabi, kaga ba da kai ake ba.
Sai dai ka karanta ka ji me aka gaya musu. Akwai inda Allah zai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kaga da kai ake yi, ya hada har da aljannu. Idan an ci ya ayyuhan nasu, ya hada da aljannu, don babu inda zaka ji an ce maka ya ayyuhal jinnu, babu wannan, don suna ƙarƙashin mutane ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanda aka aiko shi gurin mutane, haka aka aiko shi gurin aljannu. Yanda aka aiko shi gurin maza, haka aka aiko shi gurin mata. Yasa sai ka ji kamar da maza kada yake yi, amma mata suna bi, aljannu ma suna bi. Akwai wanda zaka ji Allah ya ce ayi wallazina kafaru, kaga kafirai ake yi. Sannan kuma ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. To ku masu imani, ku saurara ku ji saƙon Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala. Saƙonsa na farko shine an rubuta muku yin azumi kuma kamar yadda aka rubuta wa magabata, amma su ba mu sanya ya suka yi nasu azumin ba, irin namu ne ba irin namu ba ne, ba shi ake muke buƙatar mu sani ba. Me ake buƙatar mu sani? Namu ɗin, namu da ya shafe mu, shi ake buƙatar mu sani. A cikin wannan aya sai Allah ya ga mana amfanin azumi, shine azumi yana gadar da tsoron Allah, don babu abin da ya gadar da tsoron Allah irin azumi. Mutum ko mai sabon Allah ne, daga sanda ya ɗauki azumi zuwa shan ruwa yana yi? Ba zai ba. Mai shan giya zai sha giya? Mazinaci zai zina? Ɗan luwaɗi zai luwaɗi? ‘Yar maɗigo za ta yi? A shi kaga ana samun tsoron Allah. Yanzu azumin ya kare abubuwa da dama na sabon Allah. Allah sai ce mana kwanakin ba su da yawa, ‘yan kwanaki ne kaɗan, kwana 30 cikin kwanaki 360 suna da yawa? Ba su da yawa jama'a. Allah mai hauki subhanahu ta'ala ya ce idan aka ga wata, wanda ya halarci watan azumi da ran shi da lafiyar shi, to sai ce falle sumhu, sai azumce shi. Yau a ba da sanarwa an ga wata da ranka da lafiyarka, to yin azumi ya kama ka, babu wata makawa illa ka ɗauki azumi. Shine faman shahida minkum shahara, wanda ya zama a raye aka ce an ga wata, to ya ɗauki azumi. Wanda kuma yake a raye bai da lafiya fa, sai Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda aka ce an ga wata kuma shi yana cikin rashin lafiya, to fa iddatun min ayamin ukhra, to ya bari ya rama, in ya samu lafiya sai ya rama. Addinin sarkin sauƙi ko ba a tilasta mai mara lafiya ya azumi ba, sai aka ce ya ajiye azuminsa, idan ya samu lafiya sai ya rama. Haka matafiyi shi ma aka ce masa ya ajiye. Daman Allah mai tausayi ne, yana tausaya wa matafiyi a irin halin wahalar da yake sha, sai aka ce masa ya ajiye ya rama. Kuma sai aka dubi masu yin su da wahala, kamar tsofaffi, kamar wanda suke da wani irin ciwo da ba a tsammanin zai warke, sai da ta lallabawa. To wannan sai Allah ya dube su su ma kuma daban, sai ya ce su kuma su yi ciyarwa, ba ramawa za su yi ba, ciyarwa za su yi. To wannan ba ƙaramin kira ba ne, ba kuma wato ƙaramar nasara ba ce a gurin masu imani. A hadithin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya dada su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Musulunci Yana da ginshiƙai guda biyar. Na farko sai ce shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Mutum ya shaida, ya tabbatar, ya yi imani da cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Ya yi imani, ya tabbatar, ya shaida cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi, manzon Allah ne a gare mu. Na biyu shine tsayar da sallah. Malamai suka ce akwai bambancin a ce maka ku yi sallah da a ce ku tsayar da sallah. Ku tsayar da sallah ita ce kalma cikakkiya, ma'anan ku ba ma sallah haƙoƙinta, shine ma'anan kun tsayar da sallah. Kamar yanzu a ce maka tsayar da addini, ana nufin kai sallah kawai kai ƙarya, kaga kai sallah, kai gaskiya, kai zumunci, kai sadaka, shine ka tsayar da addini. Don an ce ka tsayar da sallah kuma wa iqamis salati, da tsayar da sallah, kai sallah akan lokacinta da alwalarta mai kyau da duk shirin da sallah take buƙata da nutsuwarta a cikin ruku'i da sujada da kome da karanta dukkan abin da ake bukatan a karanta a sallah, shine ka tsayar da sallah. Amma kana yin wani baka yin wani, baka tsayar da sallah ba. In kana wata sallah akan lokaci, wata baka yin ta akan lokaci, baka tsayar da sallah ba. Amma abin da aka ce shine ku tsayar da sallah. Na uku shine wa ita'i zakati, ku bayar da zakka ga wanda yake da dukiya na zakka, ya bayar da zakka. Idan kudinka ya kai nisabin zakka, sai ka bayar da zakka. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. A bara nisabin zakka bai kai miliyan 2 ba, 1,800,000 in kana da shi za ka ba da zakka. Amma bana sai kana da kusan miliyan 5 sannan isa ka ba da zakka. Na? Ya kai takwas. Ina da rabi. Sai miliyan ya kai takwas sannan za a ba da zakka. An shiga masifa, an shiga bala'i. Allah ya kama mana sauƙi. Abu na huɗu shine aikin hajji, mutum ya je aikin hajji. Abu na biyar shine yin azumi a watan Ramadana. Yan uwa masu girma, kamar da kowa ya sani, muna cikin watan Sha'abana, ba mu da wani wata a gaba illa watan Ramadana. Allah ya shigar da mu cikin watan Ramadana. Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya da shi, ya ce game da azumin Ramadana, game da falala na azumi, ya ce dukkan ayyukan ɗan adam nashi ne in ba azumi ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. Allah ce duk aikin da kai naka ne, kai za ka ajiye kayanka, mala'iku su karɓa su ajiye maka. Amma azumi Allah ya ce nawa ne, wannan Allah shi zai ajiye maka da kansa, shi zai ajiye maka da kanshi. Sannan sai ce azumi garkuwa ne, azumi yana kare mutum daga shiga wuta, yana kare mutum daga shiga wuta. Abu Umama Albahili, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce nuna mun ya ma'aikin Allah abin da nan yi shiga aljanna. Sai ce ka riƙa yin azumi. Inda lamarin shiga aljanna ne, to babu kaman azumi, babu abin da yake saurin shigar da mutum aljanna irin azumi. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya azumin Ramadana Yana mai imani da Allah, yana mai yinsa domin neman lada. Ƙasa akwai mai yin azumi domin neman lada, akwai mai yin azumi a matsayin yayi ne kawai, lokacin abu a yi shi. Akwai mai yin azumi lokacin abu a yi shi, zai kiyaye wani ɓangare ba zai kiyaye wani ɓangare ba. Nan gaba za mu zo mu ji siffofin azumi wanda ake karɓa da wanda kawai mutum ya yi azumi ne kawai ya sha yunwa da kishirwa. Don yanzu wani ana maganan azumi, abin da yake tunani kawai shine daina ci da sha, tunaninsa shine ya yi azumi. Don ka daina ci, ka daina sha, baka daina wasu abubuwa ba, baka yi azumi ba ɗan uwa. Za mu zo nan gaba mu ji insha Allah abubuwan da zaka kiyaye. Sannan ana maganan imanin wa saban, ka yi tsammanin kana cikinsu. Allah ya kiyaye. Da haka wannan sharaɗi guda biyu sai ya cika: kana mai imani, imani da Allah, kuma sannan za ka yi azumin domin ka samu lada. Akwai azumin da kake yi domin ka samu lada, akwai wanda kake yi hakan nan kawai gashi. Ko ɗan makaranta akwai karatun da yake yi don ya ci jarabawa, ko akwai wanda yake shi ya san karatun da yake ba ma cancanci jarabawa. Yau saboda haka ko aiki ne kake yi, akwai aikin da kake so ka yi mai kyau a biya ka, akwai aikin da kai ma ka san ba za a karɓa ba. Tela ne aka kawo masa riga, bai ɗauki measurement na mai rigar ba, ya yanka ba ta yi daidai ba. Kaga bai yi niyyar a biya shi wa damun, ya niyyar rigima ne kawai. Amma kana son a biya ka, mai za ka yi? Za ka auna komi daidai wa daida, ya tsawon wandonsa, tsawon rigarsa, ya faɗinsa, ya ike so a yi, ya kake so a ɗinka maka, sai tela ya tambaye ka. To haka akwai siffarin da za ka yi addini a biya ka, akwai siffar da kuma dai kayi ne kawai ka shiga cikin suna, an sa ka a cikin lissafi, amma ranar sakamako baka ciki. Allah ya kiyaye. Ɗan uwa masu girma, akwai hadithin Jabir ɗan Abdullahi bin Haram, Allah ya da su, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya yi azumi a wata rana guda saboda Allah, ka sa kanka wancan Ramadana da wajibi ne, kamar shaida makum shara falle sun. To amma wannan ana magana kan azumin nafila ne, kamar wannan watan Sha'aban da ake yawaita yin azumi, kai za ka zaɓi ran da kake so kai azumi, kai za ka ajiye ran da kake so ka ajiye. Saboda haka wanda ya zaɓi wata rana ya yi azumi saboda Allah, Allah zai nesantar da shi daga kusantar wuta na tafiyar shekara 70. Ana ribas da kai daga kusantar jahannama, ribas na shekara 70. Aka maka ribas na shekara 70, ai ka tafi da nisa. To duk wata rana ɗaya da kai azumi saboda Allah, abin da za a maka kenan. Idan azumin Ramadana ne kuma ka yi shi imanan wa saba, to a kullum za a gafarta maka zunubanka, ƙananan zunubanka za a gafarta maka su. In dai Ramadana ne, a kullum kana shan ruwa za a wanke maka zunubanka, ƙananan zunubanka gaba ɗaya, banda manyan. Ai kun san bambanci tsakanin manyan zunubai da ƙanana ko? Eh, an ba ku sani ba sai ku tashi ku bincika. Ya kamata a bincika a gane wanne ne ake yafewa in an yi azumi, wanne ne ba a yafewa, wanne ne ake yafewa idan an yi aikin haji, wanne ne ba a yafewa. Ya kamata musulmi ya san wayannan. Allah taimake mu. Idan kai azumin rana guda saboda Allah, za a nesanta ka da kusantar wutan jahannama na tafiyar shekara 70. Sannan wannan hadithin Abu Sa'id kenan. A hadithin Jabir shine wanda yake cewa Idan mutum ya azumin rana guda saboda Allah, za a sanya masa ganuwa tsakaninsa da jahannama. A yi masa ganuwa, in an ce ganuwa, ko a yi katanga ta yi tsayi, ko a haƙa rami mai faɗi yadda mutum ba zai iya shiga ramin har ya fito zai ce maka ba. Wannan shine ganuwa, shine badala da manyan biranenmu na da ake yin su domin samun kariya daga mahara. ‘Yan uwa masu girma, mun ji matsayin azumi da kuma sauran shika-shikan musulunci guda biyar. Abu na biyu shine sauƙin addini. Wannan addini namu yana da sauƙi jama'a. Allah Maɗaukaki ya tabbatar da wannan, kamar da ya gaya mana a cikin suratul Baqara. Allah Maɗaukaki a cikin suratul Hajji, Allah Maɗaukaki yana faɗa ya ce, yana magana game da wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim, a cikin aya ta 78 a cikin suratul Hajji. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi wajen samun yardar Allah matuƙar jihadi. Me ake nufi da jihadi a nan? Shine ƙoƙari, ka yi ƙoƙari matuƙa wajen samun karɓuwa gurin Allah. Ya za a yi a yadda da kai? Ya za a yi Allah ya karɓe ka, ya yadda da kai? Yau ka duba ka gani, ko wani ɗan adam ne kake neman kusaci da shi, kana so ya yadda da kai, ai ba ƙaramar wahala za ka yi ba. Ka tambayi ɗan siyasa, zai baka labari, wanda yake fadanci a ƙarƙashin manyan 'yan siyasa domin a tsaye da shi takara na kansila ko na ciyaman na ƙaramar hukuma ko ɗan majalisar tarayya. Kaga irin biye da yake masa, kaga irin kawo jiki da yake yi don a yadda da shi, a ce a tsaye da shi takara. Eh? To kai wani ƙoƙari kake yi wanda Allah zai yadda da kai ce ku bashi aljanna, gida kaza mai lamba kaza na guri kaza ku bashi? To shine Allah da kansa ya ce ku dage, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Sai ce huwa shi bakum, shine fa ya zaɓe ku ba. Musulunci nan ba kowa yake musulmi ba fa. Zaben mu fa yayi fa ya ba mu musulunci. Sai mu bari ya lalace a banza, mu ci amfanin sa ba. An zaɓe mu, ya kamata mu zama zaɓaɓɓu. Sai ce kuma gashi addinin bai sanya muku shi da wahala ba, bai sanya muku shi da wahala ba. Kuma sannan hanyar Annabi Ibrahim ce alaihi salam. Addinin hanya ne na Annabi Ibrahim alaihi salam wanda ya sa muku suna musulmai, shi ne ya sa muku suna musulmai. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ne wanda Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce masa ka musulunta, idh qala lahu rabbuhu aslim, ka musulunta ne ya ce qala aslamtu li rabbil alamin, na musulunta. To daga nan sai gama ‘ya'yansa da jikokinsa, kuma ku zama musulmai. To shine Allah yake ba mu labari, a yake cewa ku tuna akwai da kuka imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. Wancan sunan da aka zaɓa muku na musulmai, to ku riƙe shi, kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. Duk wanda ya mutu ba musulmi bayan asara. Allah ka samu mutu muna musulmai. To a nan kun ga Allah da kansa ya ce mana addinin ba wahala a ciki, bai sanya mana wahala a ciki ba. Za mu zo mu ji kuma yanzu kai da kanka za ka fahimci ba wahala. Ya ce ba wahala a ciki.
In dai da gaske addinin za ka yi, an kaji mutum na ce musulunci akwai wahala, to bai shirya ba ne dama, wallahi bai shirya ba ne. Amma duk mutum da ya shirya zama musulmi, wallahi musulunci bai da wahala, bai da wahala. Kuma sannan gashi ya ce zaɓenmu ya yi muka zama musulmai, kuma za mu yi amfani da zaɓen da aka mana ba? To saboda haka addinin musulunci akwai sauƙi. Bari mu ɗauko ibada ta farko da ta zo bayan kalmar shahada. Kalmar shahada ita ce farko, don duk wanda zai musulunta zai shiga musulunci ya kalmar shahada. Da ya yi sau ɗaya an gama kenan, ba a sake dawa bayan sati ko bayan wata ko bayan shekara ko shekara 10 a ce a zo a yi tajdid, a zo a jaddada kalmar shahada. Ba a yi, ba a yi. Sai dai idan bakinka ya sukul da baka ka faɗi wata kalma ta saɓanin musulunci, to ana son kai kalmar shahada. Abin da dinga faruwa da sahabbai kenan farkon musuluntarsu, sun saba da rantsuwa da aradu da koran kutsa da kabarin kakansu da rawanin, ba sai na faɗa ba. To kaga duk wannan kalmomin na shirka yana yawan musulunci bai gama zama a zukatansu ba, ba su gama bambance tsakanin haƙoƙin Allah da na mutane ba. Sai manzo Allah ya ce suka kama masa ƙara, suka ce bakin mu yakan yi subul da baka, mu faɗi kalmomi waɗanda suke in an fassara mana su mun san kafirci ne, mun san shirka ce, ya kamata mu yi kafin bakin mu ya saba da na musulunci? Sai ce ku dinga yin kalmar shahada. Duk sanda ka tuna ka ce aradu, na rantse da aradu, sai kai kalmar shahada. Ko da ta fitar da daga musulunci, ka yi me? Ka dawo, ka dawo. Haka ake yi. An kai kalma ta fitar da kai, ko wani yana zargin ka fita, to sai kai kalmar shahada, sai ka dawo. Allah ji ga Malam Mahmud Gumi, wata rana zai ce masa, kai ina ganin kai kafiri ne, sai kalmar shahada, ya ce na dawo. Allah ji kan malam, ba duka ba zagi, eh, ya ce ya dawo, shikenan. To in kai ga wannan irin wannan miyagun kalaman, sai kai kalmar shahada. Mutum ya rantse da kabarin kakansa, sai kai kalmar shahada. Amma ba haka ba, sau ɗaya ake shi kenan, an wuce gurin. Na biyu abin da ya sauka shine sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana Makka a lokacin ya kusa yin hijira, saura shekara 1.5 ya yi hijira. Aka gayyace shi zuwa sama, ya je karɓo sallah. Sallah nawa ya karɓo? 50. Eh, Annabi Musa umarce shi dinga koma ana ragewa, daga 50 aka dinga ragewa, ana ragewa, ana ragewa, ana ragewa, jama'a ta zama nawa? Ta zama 5. Yanzu an tambaye ka sallah akwai wahala, me za ka ce? Eh, ba wahala. Saboda asalin ta da nawa aka ce ka yi? 50, aka rage ta koma nawa? 5. To da aka hijira zuwa Madina, sai kuma aka saukar da azumin watan Ramadana. Bayan kamar wata 11 da hijirar ma'aikin Allah, sai aka kawo azumin watan Ramadana. A wannan wata da muke ciki na Sha'aban, a cikinsa ne aka saukar da Ramadana. Waɗansu ce 17 gare shi aka saukar da Ramadana. To aka fara yin azumin watan Ramadana. Sai zama Ramadana za a yi shi a cikin wata ɗaya, cikin wata 12, kwana 30 cikin kwana 360. Jama'a akwai wahala? Ramadana akwai wahala? Idan mutum ya ce maka akwai wahala, ya yi me? Bai shirya ba kenan, bai shirya ba kenan, bai kuma fahimci me addinin ba. A shekara guda Allah ya ce ya bar maka wata 11, ka yi azumi na wata ɗaya tak, kuma a jika kana cewa yana da wahala. Ka shirya kuwa? Kaga bai shirya ba. Ai a cikin kwana 360 A ce mutum ya azumi na kwana 30, an bar masa nawa? 330. Akwai wahala? Ba wahala. A cikin wannan watan da, a cikin wannan shekarar da, bayan wata 2 a Sha'aban aka saukar da Ramadana, Ramadan sai Shawwal, a Shawwal kuma sai aka saukar da zakka, aka saukar da zakka. Zakka kuma kashi ɗaya za ka bayar cikin kashi 40. Idan kana da miliyan 40, za ka ba da miliyan nawa? Miliyan 1. Akwai wahala? Eh? Ba wahala. Idan mutum ya ce akwai wahala, bai mai ba, bai shirya ba ne, bai shirya wa musuluncin ba, bai shirya musuluncin ba. Miliyan 39 ɗin da aka ce kai ka riƙe, ƙarfinka ne baka ko dabaraka? Eh? Allah da ya baka miliyan 40 shi ne ce ka ɗauki 39 ka ba ma wasu su raba, kashi ɗaya cikin 40 su rarraba, ga list nasu an miƙo maka su, aƙalla mutum takwas, ka bi su ka rarraba musu. Akwai wahala? Kun ga ba wahala. To na ƙarshe sai aikin haji. Aikin haji an saukar da shi a shekara ta shida ta hijira. Manzala sama ya aikin haji a shekara ta 10, sallallahu alaihi wasallam. Ya dace aikin hajjinsa na farko, ya dace kuma ta ƙarshe. Ya yi aikin hajji sau ɗaya a rayuwar shi, ya yi umara sau huɗu a rayuwar shi, sallallahu alaihi wasallam. Aikin hajji sau ɗaya ne a rayuwa. In ka je aikin hajji sau ɗaya iya rayuwa, ka sauke farali, ka zama Alhaji. Da wanda ya je aikin hajji shekara 50 da suka wuce da wanda ya je bana, duk menene sunansu? Akwai foma? Duk Alhaji sunansu. Sai dan ka gana kana da hali ka ci gaba da zuwa, amma an ka je so ɗayan nan ka sauke farali. Jama'a, addinin mu akwai sauƙi, babu wahala a ciki. Allah Maɗaukaki subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda suke gane cewa addinin sauƙi ne da shi, ba wahala ba. Wannan shi fi komai muhimmanci. In Allah ya taimake ka ka zama haka, to za ka yi yanda ya kamata. Amma baka fahimci wannan ba, to wallahi ba za ka yi abin da ya kamata ba, ba kuma za ka ci amfanin abin da ka yi ba. Amma in ka gane cewa addinin duk abin da aka ce ka yi sauƙi aka maka, ba wahala aka maka ba, to wallahi za ka more wa musulunci. Tabbas za ka more wa musulunci. Allah ka sanya mu daga cikin masu fahimtar haka. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us the opportunity for witnessing this day, the second Juma'ah in the month of Sha'aban, the month that precedes the month of Ramadan, the neighbor month to Ramadan. The Rasulullah sallallahu alaihi wasallam used to pray, used to supplicate from the last month to this month for Allah to bless the Ummah for Rajab and also for Sha'aban. Now.
Shigo mana. Ya shi wannan ya
Come. You converted Islam. Alhamdulillah. Say assalamu alaikum to jama'a. Alaikum salam. Congratulations for being a Muslim. Wani suna ga bashi? Okay, to ku zaɓi suna ne ku bashi. Congratulations. The Prophet sallallahu alaihi used to pray for the approachment of the month of Ramadan. From the month of Rajab, he used to pray that may Allah bless us in the month of Rajab and Sha'aban and extend our life to meet the month of Ramadan.
Also, the month of Ramadan is one of the five pillars of Islam. Allah subhanahu wa ta'ala instructed Muslims to fast in the month of Ramadan in Quran chapter 2, verse 183 and 84. It's an instruction for fasting. In the hadith of Abdullah bin Umar, may Allah be pleased with them, that the Prophet ﷺ mentioned the five pillars of Islam, including Ramadan. In the hadith of Abu Huraira, which reported by Muslim, the Rasulullah sallallahu says, every deed for Muslims is kept by him and by the angels. And for the fasting, Allah is keeping for him by himself. The worship of fasting, Allah is keeping by himself. But any other deeds, angels are keeping for us. In another hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the hadith of Abu Huraira, which reported by Muslim, that the condition of fasting is two. The first one is Iman. You have to be a Muslim that have Iman. A non-Muslim cannot fast and get the reward of fasting. And number two, you have to make it with sincerity. You have to make it in a perfect way, the way you can generate reward. If you cannot observe fasting very well, the way Allah says, you generate nothing. You cannot get any benefit from your fasting. If just to think by stopping eating and drinking, you are doing fasting, it's not enough. You are deceiving yourselves. Maybe in the future sermons, we'll hear about the full package of fasting benefited. And also, in another hadith of Abu Umama, is a companion of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He asked the Prophet, guide me to edit, guide me to something that can I do that can permit me to enter into the paradise of Allah in a simple way. The Prophet ﷺ told him that keep doing fasting, keep fasting, voluntarily fasting, do it as many as possible. The Prophet said to him, I don't know anything that is permitting into the paradise higher than the fasting. Fasting is leading. And also, brothers in Islam, our religion is very simple. It's very, very simple. Don't think of any difficulties in this religion. It's very, very simple. Let me give you an example for you to understand that this religion is very simple. So far, you are ready for it. Anyone that is complaining that this religion is so hard, is very, very difficult, is not ready to perform the religion. Let us take the first one out of the five pillars of Islam, the Kalma Shahada. Just now a young boy was presented to us that he uttered the Kalma Shahada. That's all. He will not repeat this Kalma Shahada forever, except to have reward. He have already registered his name in Islam. He is now added to the number of the Muslims in the world, in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. His name now have already entered into the record. May Allah guide on us and him. Number two, the salat. It was decided 50 salawat when the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam do his Isra and Mi'raj. When he make his journey to the heaven, the salat was given to him as 50 salawat.
But later it was reduced to five daily prayers. Please, if you can tell someone that this salat, it was decided 50 and it has reduced to five. Is this difficult? What can he answer you? The answer is that's not difficult. If you can insist it's still difficult, it's not ready for Islam. Number three, the fasting of Ramadan is just one month out of 12 months of the year. 330 days out of 360 days. Please, is it difficult? It's not difficult for anyone that's ready to be practicing Islam. If you have somebody saying that it's difficult, it's not ready to practice Islam. Number four, the alms giving, the zakat, is 1 over 40. If you have 40 millions, for example, when they ask you for zakat, you just give 1 over 40. You return 39 millions for yourself, 1 million for the masses. It is difficult? It's not difficult. Number five and last, that is the performance of Hajj, the pilgrimage, is once in a lifetime. When you go for Hajj once, you finish with the compulsory Hajj on your neck. Once. If you continue, keep repeating, it's advisable, just as an opportunity, but I've already delivered your duty. May Allah make us among those that can understand the simplicity of Islam. Oh Allah, don't put us among those that are seeing that with all this simpleness of the religion, they are still looking at it as difficult. May Allah guide us.